Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da malaman addinin Musulunci suke ci gaba da mayar da martani tare da raddi zuwa ga su Dr. Idris Dutsen Tanshi akan zargin da aka yake musu na rashin ladabi ga janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya daga cikin babban malamin addinin Musulunci na Malam ɗan Malam, wato ɗan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kuma gwanin Alƙur'ani mai girma, wato a Sheikh Aliyu Sise, shi ma ya yi raddi ga waɗanda suke magana game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da nuna rashin ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya yarda, yanzu ku biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken raddi da bayani da shi Sheikh Aliyu Sise, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai sauraro da kallo lafiya.
To ka gaya mutu tauhidi da za ku koya masa. Ya samu, ya san ba mai bayarwa sai Allah. Yana da Allah ya ba ya ɗauka ya ɗinta. Shi kana ya je ɗan sayo halawa, sai wane ne wane, iyayen sa ta neman su rasa shi bai je makaranta ba. Shi kana sai gashi ya zo, yana zuwa. Ina gaje, ina gaje, aka ɗauki bura ana zuwa su wayyo Allah. Haka ne? Ba wayyo Allah zai ce ba? Kaga gudumawa wajen wake nema? A wajen Allah. Waye buge shi? Allah. Nafi wa daru. Can ya ce Allah ya samu amfani, nan ya sha wahala. Ya ce Allah. Annafi'u ad-daru. Ka gaya mata tauhidin da ya fi wannan yaro. Dan Allah baka kuka taso ba? To dan su yanzu suka koyo tauhidi, shi yake so yanzu su koya mana. Wanda ake gaya wa mushrikai masu tsafi, su zo suna danna mana ayoyi suna cewa mu ne. Ko wancan kuma har yanzu akwai ko wani ayoyi za su kuma za su. Shi yasa mu mamaki muke ji, in suka suna magana sai mu ce to ina hankalin su ya tafi ne. Ina musulmi ka zo kana magana, duk abu ɗaya ne muke. Duk a waje ɗaya muke su, amma su ba su, su suna nan suna tuhumar mu ne. Saboda su abun ba su kai inda muke ba. Saboda haka tun da muka je can, to fa ƙarshe muna cewa annabin nan Allah ne ko wane ne, mun kai shi wane wani zai tunani ba suke yi. So sun ga yadda muka narke akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ganin a duk yadda aka yi su ma su ke zabun da wancan suka yi. Ko ba sani ba, Annabi Isa da ya zo ya riga ya ɗauke wa manzon Allah abin da za a faɗa ba. Shi manzon Allah, Allah ya bashi garanti, shi ba za a bauta masa ba. Ba za a ce shi dan Allah ba, ba za a ce Allah Allah ba ne kawai. Wannan kuma sirri ne na manzon Allah. Ka taɓa jin wani ya ce manzon Allah Allah? Babu. Kai sai na Ali, akwai wanda suka ɗauke shi Allah, suna bauta masa. Amma manzon Allah bai zai yi ba. Saboda Allah ya ce ba na shakkan za ku bauta mini. Ba na, me yake cewa? Wato ba na tunanin har za ku bauta mini. Kuma duk wannan maganganu, saboda wannan maganganun da Qur'ani ya koya mana ne. Duk maganganun da Qur'ani yake faɗa mana, to me muke karanta Qur'ani in ba muna tabbatar da abin da Allah ya gaya mana ba? Amma ka zo kana warware mu ka ce mana dole mu dena karanta Qur'anin mana. Da mu mushrikai ne ba mu daina karanta Qur'anin ba. Kullum ma ta qul huwallahu ahad, Allahu samad, ko ka zargi mu ka ce akwai wannan kulle. Wai saka? Annabawa ba ce su shiga zuciyar mutane ba. Bare kai. Amma ka riƙe yanke mutum hukunci da kanka kana gefe. Ka yanke masa dole shi ga abin da ke nufi. Ko da kansa bai na cewa ba haka ke nufi, ka ce dole, dole haka ne. Dole haka ne. Saboda haka jama'a, wallahi mu akan bayyana muke. Yadda na gaya haka na magana a yi ta gwari gwari. Yaro ɗan ƙarami ya yi tsintuwa ya san ba ya bayarwa sai Allah, a matsayin sa ɗan musulmi. Allah ya bani. Kana duka ce wayyo Allah. Ba wanda ke neman gudunmawa kuma a wajen Allah yake nema. Kuma wannan ma daga Allah ne. Eh? Sai mai kyau da mara kyau duka daga wajen waye? Daga Allah ne. Saboda haka shi kenan maganar tauhidi fa ya kare. In dai ka taso akan wannan, ba wani wanda zai koya ka wata tauhidi ba. Wannan shi ne tauhidin manzon Allah da ya ƙoƙari ya koyar da mu. Mu cire komai a zuciyar manzon Allah ne mai komai. Ko ba zai hana Mu bi sababi ba, shi ya sa mana sababi. Shikenan, don kana bin sababi kuma sai a ce shikenan ka mai da ba Allah ba ne mai. Bayan an riga an daɗe ana koya maka karatu, ka san Allah ne mai yi, ko wani ya ba ka san ba shi ba ne, Allah ne baka. Shikenan, dan kai mara kunya, mutum ya zo ya ba kuɗi, ka ce ai dole ka bani, Allah ne riga ya bani ai. Zaka ga mutum haka? Ai me Allah ya koya maka? Idan Allah ya sa ya zama wani ya zama sababi, to ka gode masa. Gode masa shine ka gode wa Allah. Ko ka gode wa Allah ba gode masa ba, Allah bai karɓi godiyanka. Ai Allah ne shirya abunsa. Saboda haka jama'a, abin da aka yi, malam babbare ne ko waye? To, shi kenan. Na jama lokaci.
Shehi ya ce malam barbare ne, sai kuma Modibo Ali ya ce radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah ya Allah, shafi'ul mushafa'i manzo Rasulullah. La ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah ya Allah, shafi'ul mushafa'i manzo Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah ya Allah, shafi'ul
Alhamdulillah, masha Allah, taƙaitaccen bayani aka ji mai matuƙar muhimmanci wanda Sheikh Aliyu Sise, gwanin Alƙur'ani mai girma, ɗa ga Maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya gabayar game da masu taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da wasu daga cikin ƙarin bayanai da aka ji ya bayar mai matuƙar muhimmanci ga al'ummar musulmi akan janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya ci sa mu ci gaba da zamowa, Allah ya Ubangiji ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah ya sa mu zamo na gaba gaba a masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. Amin. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don alfanun al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.